Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Binta 'Yar Jakaliya. Ku dai kawai ku ci gaba da mana liking, comment, sharing zuwa group group ɗinku na WhatsApp. Bismillahirrahmanirrahim. Binta 'Yar Jakaliya, babi na 8. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ce muku Tris Binta ta yi kalamansa na ƙarshe sun ɗaga mata hankali. Dafa wata luxury sofa ta yi, ta ji jiri na ɗibanta, tuni numfashinta yake kaiwa yana komowa. Na ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Ta tsine mai yafi cikin kwando. Ganin babu sarki sai Allah, hakan ya sa ta miƙe ta nufi dining room. Wasu haɗaɗɗun food flask ta gani sai ɗaukar ido suke, tamkar an haɗa da sirkin gwal. Flask na farko da ta buɗe dambun kuskus ne ya ci kayan lambu da hantar rago. Shi kuma ɗayan da ta buɗe farfesun kaza ne ya ci kayan ƙamshi. Kaɗan ta zuba ta fara ci, kana ta tsiyaye lemo na lemon kwakwa, sai kuma na mango juice. Bayan ta gama sha ne ta zari tissue ta goge bakin da ta koma ɗakin da ta fito. Zanin gadon ta kalla. Fasa wankewa ta kawai ta shiga toilet, shagala ta da kallon toilet ɗin. Ta yarda da komai na Azzam mai kyau ne. Mayukan gyaran jiki ta gani kala-kala tamkar mace. Ga wani dogon glass an zuba tawul set farare tas da su, kowanne da amfaninsa a cikinsu. Cire doguwar rigar jikinta ta cikin tub ta shiga, da yake ta gama haɗa komai, ruwan sai kamshin turarukan wanka yake yi. Gama wankan ta ta ɗauki tawul mai ɗan girma ta ɗaura iya gwiwarta. Abar busar da gashi ta ɗauka ta busar da kan nata. Ɗaukar rigar da ta cire ta ta sa a washing machine bayan ya gama wankewa, ba ta jira busar da ita ba, kawai ta ɗauka ta shanya ta. Zanen gadon ta je ta yaye ta ɗauko wani ta shimfiɗa. Shi kuma wancan ɗin ta je ta sanya shi a cikin toilet a laundry basket. Labule ta je ta ja ta rufe ko ina saboda wata iska da ta taso, tuna aka ɗauke wuta. Sola ma kuma ba su kunna ta ba. Wata irin iska ce take kaɗawa haɗi da walƙiya, hawa kan gado ta ta takura jikinta. Wannan kenan. Mu'azzam, ka kai ta wajen gwajin da na ce ka kai ta? Sunkuyar da kansa ƙasa ya kana ya ce, "A'a Hajiya, amma dai na yi magana da Dr. Nazir akan zai zo." Kofin hannunta Hajiyan Turai ta ajiye kana ta ce masa, "Okay." Ɗan rusunar da kansa ya kana ya ce, "Hajiya, ni bara in tafi." Shafa kansa ta kana ta ce masa, "Allah ya tsare." Amin, ya ce ya fita. A main falo ya tarar da su Ramla yawa an musu mutuwa, sun yi jugum-jugum suna jin takunsa, kowace ta zuba mai idanuwa. Tamkar masu shirin gano wani abu. Suna ganin ya ƙaraso kusa da su, kowacensu ta ɗauke idanuwanta. Gaishe shi suka shiga yi, yana amsa musu. Cikin kissa Hasina ta ce, "Yaya, zan bi ka in ga Anti Zara." Ɗagowa ya kalle ta domin shi wallahi ya manta da zancenta, ya manta da ya bar mutum a gidan. Tamkar mai ciwon baki ya ce ba yanzu ba, ya wucewarsa cikin sauri domin ruwa ya kece tamkar da bakin ƙwarya. Cikin sauri ya shiga mota, Malam Musa ya ja shi suka tafi. Da ke a nan kusa da su ne gidan, babu ɗan nisa. Suna isa sojojin da suke mai gadi suna jin hon ɗinsa suka buɗe. Da yake duk ruwan da za a yi ko iska ba sa matsawa. Har gaban ɓangaren sa aka kai sa, kai tsaye ya shiga falon, ƙasa babu kowa. Kai tsaye bene ya hau ya shiga ɗakinsa ya shirya ya fito cikin ƙananan kaya. Ƙananan kaya ya sa, ya yi kyau iya kyau tamkar wani balaraban Turkiya. Wandon jikinsa dark ash ne, sai t-shirt ɗin baƙa an yi rubutu a jikinta. Kicin ya nufa ya haɗa kofi wanda ya ji kayan ƙamshi, sai da ya matsa lemon tsami guda shida, kana ya fito ko shuga bai sa ba. A kicin ɗin ya zauna ya ja kujera ya fara sha a hankali tamkar mai koyon cin abinci. Tashi ya ɗauko system ɗinsa ya fara duba aikin da aka yi a yau, kacokam ya mai da hankalinsa kan system ɗin. Jin ihu ya da sauri ya tashi ya fito ya nufi ɗakin nata. Murɗawa ya shiga ya kunna fitilar wayarsa ya ce mata, "Lafiya?" Tasowa ta yi ta manta da yanayin da take ciki, ta rungume shi ta saki kuka. So yake ya hana ta amma ina, ya kasa, tamkar an riƙe shi. Nuna mai ƙasan ɗakin tai tana kuka, wani kumurcin maciji ne ya fasa kai ya yi kansu. Da sauri ya ɗauke ta cak tamkar wata 'yar bebi suka fito. Waya yayi, nan da nan sojojin da ke gidan suka shigo suka shiga ɗakin. Kunya ce ta kama shi ganin duk ta maƙalƙale shi, Allah ya sa ma ya kauce da ita basu ganta ba. Kana kuma basu ga irin kayan da yake jikinta ba. Ɗauke macijin suka fita da shi, kallon ta ya ce mata, "To ki sako tun da kin ga sun riga sun fita da shi." Tamkar wata ƙaramar yarinya ta shagwaɓe baby face ɗinta ta ce masa, "Mm, don Allah ka fitar da ni daga gidan nan." Kafe ta da sexy eyes ɗin shi, shi kanshi bai san cewa abin da ta zai mai saurin illa irin haka ba. Kallon fatar ta yake tana wani irin sheƙi, ga ta ba fara ba amma tana da wani irin sirrin kala, kana kuma mai ɗaukar hankali.
Ko dai shi a tsarinsa baya son farin mace ne oho. Uwa uba shagwaɓar da ta tafi da shi. Da ƙyar ya iya buɗe bakinsa ya ce mata, "To sauka daga jikina, kar ki karya ni." Kunya ce ta kama ta ta gyara ɗaurin tawul ɗin da ke jikinta ta ce masa, "Kayana na wanke, ko za ka shiga ka ɗauko min?" Girgiza mata kai ya tamkar wani ƙaramin yaro ya bar gurin. Ganin yana nema ya shiga ɗaki ya bata ta zuba a guje ta bi shi. Haɗa girar sama da ta ƙasa ya kana ya ce mata, "Me zan miki kika biyo ni nan kuma?" Wasa ta fara yi da zarazaran yatsun hannunta ta ce masa, "Ba zan iya zama ni kaɗai ba." Bata kula da yanayin da yake ciki ba ta ɗago ta kalle shi ganin ya mata shiru, kana kuma idanuwansa ya yi ja. Cikin rashin sanin takamaiman me ya same shi ta ce masa, "Idonka me ya same shi, ciwo yake yi?" Bai bata amsa ba sai hanya da ya bata, ganin kamar baya son magana bata da sauran dabarar banda ta bi shi. Shiga ɗakin ta, komai na ɗakin off-white ne, zama ta a wani lilo kusa da wata katuwar taga ta cinye rabin bangon ɗakin. Ga tebul a tsakiya, kana kuma ga takardunsa da jaridu. Tanƙwashe ƙafafuwanta ta ta ɗauki jarida ta soma karantawa. Ta shagala gurin karanta jaridar har bata san sanda ya shiga banɗaki ya wanka ya fito ba. Jaridar wani Balarabe ne, yanzu shine mai jiran gado, shi ake kyautata zato. King Abdulyasan bin Umar shine zai sauka ya bashi. Jiya an fuska jaridar, da sauri ta kalle shi, fuskarsa babu alamun rahama ya ce mata, "Wa ya sa ki ɗaukar min?" Tsoronsa ne ya shige ta, bata taɓa ganin mutum irinsa ba, tamkar wahainiya, lokaci kalilan sai ya canza. Siraran labbanta ta ɗaga ta ce masa, "Babu kowa." "Ok, wannan shine last warning da zan miki, kar na ƙara ganin wani abu nawa kin ɗauka har ki karanta. Ungo rigar nan ki saka." Ya miƙo mata jallabiyarsa. Amsa ta ta shiga toilet ta sa ta fito tana rarrake ta saboda ta yi mata yawa. Ga breast ɗinta babu bara, ana iya gano komai, tana da buɗaɗɗen wuya. Kawai sai ta yafa tawul ɗin a jikinta ta samu can wani guri can gefe ta raɓe. Wuta aka kawo ya kashe fitilar wayar tasa. Wayar sai ya ɗauka ya danne danne, ko minti ɗaya bai ɗauka ba aka ɗauka ya ce, "Hello Joshua." Cikin girmamawa ya ce masa, "Good night sir, how are you?" "Very well. Me ya samu solar gidan nan? Naga an ɗauke wuta ba a kunna ta ba." Daga can ɓangaren aka ce, "Wallahi ta samu matsala ne bayan fitarka. Kuma na yi ta kiranka ba kai picking ba." Guri ya samu ya zauna kana ya ce masa, "Me isa ba kai min text ba?" Joshua ne ya ce, "Ranka ya daɗe, kai haƙuri, wallahi na sha'afa ne." Gyaran murya ya kana ya ce, "Okay, in irin hakan ta faru kawai ka kira mai gyara. Gaba ka kira kamfani su duba matsalar menene." Joshua ne ya ce, "To insha Allahu sir." Kashewar yayi ya zauna ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya yana girgizawa kana ya kalle ta ya ce mata, "Baki wanke blanket ɗin nan ba ko? To wallahi gobe ki haɗa da rigar nan ki wanke, kuma saura in ji tana tsami." Shiru ta yi mai domin ita yanzu tsoro yake ba ta daman Hausawa sun ce ɗan hakin da karaina shine ke tsole maka ido. Haɗa kanta ta yi da gwiwa, abin duniya duk ya ishe ta, gashi ta shiga toilet ta ga period ɗinta ya zo. Kallanta ya kana ya ce mata, "Je ki kicin ki ɗauko min system ɗina." Zaro dara-daran idanuwanta ta yi kana ta ce masa, "Ba zan iya ba." Ɗago fuskarsa ya yi suka yi four eyes da ita, ɗauke nata ta yi domin fuskarsa ko ɗigon annuri babu ya ce mata, "Ai kin iya fita da tsakar dare ko tsoro ba kya ji. Ba kya gudun kina kan hanyar taki ta tafiya ki mutu ko? Ko kuma in kina can ɗin, ko da yake ai sana'a kike zuwa ko? Gobe dakta zai zo ya duba lafiyarki domin ban yarda da ke ba. Kina ƙarama da ke kin jefa kanki cikin wahala. Ban aure ki don in yi zaman aure da ke ba, a'a, sai don in koya miki hankali." Kuka ta shiga rerawa cikin tsananin tashin hankali, zuciyarta sai zugi take yi mata ta ce masa, "Wallahi babu wanda zai duba ni, ni ba 'yar iska ba ce. Kuma da kake cewa ba zan yi zaman aure da kai ba, to ni ma ka sake ni, na tsane ka, bana son ka. Kuma wallahi wannan budurcin kwalelanka ya fi ƙarfinka." Tamkar wani mawuyacin zaki yayi kanta, tashi ta a firgice ya ce mata, "Ki kiyaye kalamanki ko kuma wallahi kike sa ni in yi abin da ban yi niyya ba. Kamar gaske an gama rabawa mutanen Balaja'u da 'yan kwalta, me zan yi da ragowar kadangarin bariki?" Yana gama faɗar hakan ya bar gurin, jikinta ne ya fara rawa ganin ya zame mata tamkar wani mawuyacin zaki. Bata taɓa zaton akwai mutumin da za ta ji tsoro kamar wannan ba. Haka zalika kuma bata san irin tsanar da ta yi mai ba. Dare ya yi bata da niyyar barin ɗakin, hakan ya sa ya ɗauki filo da blanket ya ce mata, "Ungo, ki hau kan waccan kujerar ki kwanta," ya nuna mata wacce kujera mai kama da gado. Jikinta a sanye ta amsa ta hau. Addu'a ta shi kuwa kicin ya je ya ɗauko system ɗinsa ya fara duba wasu fayil da Muzaffar ya turo mai. Abubuwan sun mai yawa, gashi zaɓe ya kusa, ga kasuwancinsa. Gobe ma yake so ya tafi Saudiya, sai ana ijibi zaɓe zai dawo. Dukkan wani abu ya riga ya tattara shi ya adana don ma ya gamu da ɗan uwa na gari. Babu abin da zai ce wa Muzaffar sai godiya.
Tana kallonsa domin in ta rufe idanuwanta macijin nan take gani. Kayan bacci ya sa farare da su ya ɗauro alwala. System ɗinsa ya ɗauka ya ajiye ta haka, fayil ɗin ya mayar da su cikin briefcase ɗinsa. Akan gobe zai ba wa Muzaffar saboda ya riga ya sa hannu a takaddun. Dama kawai shi ake jira ya saka hannun. Shimfiɗa dadduma ya tada kabbara, bayan ya idar ya ɗauki Alƙur'ani ya fara raira ƙira'a mai daɗi tamkar Balaraban ƙasar Saudiyya. Nutsuwa ce ta shige da ta lumshe idanuwanta, amma ba bacci take ji ba. Tana gani ya kashe wutar ɗakin ya kunna dim light, addu'a ya kwanta, kasa bacci ta sai juye-juye take yi. Ganin ya daɗe da bacci hakan ya sa ta tashi ta fara sanda a hankali ta hau kan gadon. Wani irin tsoro take ji ga wasu mutane da take gani. Kamar a mafarki ya ji an nanike shi, tashi ya kalle ta ya ce mata, "In an ce miki ke ‘yar iska ce, ki ce ba ita ba ce. In banda jaraba irin taki, rana ɗaya baki kwanta da namiji ba shine duk kika fita a hayyacinki? To ni wallahi na fi ƙarfinki. Na adana wa kaina ne kamilalliyar mace wacce bata raba wa 'yan iska kanta ba. To wallahi maza maza zo ki sauka kafin faffasa miki jiki. Kina ƴar ƙaramar yarinyar ki da ke sai son mazan tsiya?" Jikinta a sanye gwanin ban tausayi ta sauka daga kan gadon. Nan take ga jini har jikinsa ya ce mata, "Ke ƙazama zo, wallahi yau yau ɗin nan ba sai gobe za ki wanke min kayana. Ke wace irin ƙazamiya ce ne? Yau zan yi punishment ɗinki yanda ko gobe ma aka ce ki yi ba za ki ƙara yi ba. Sannan kuma har da kwanta min a gadona da kika yi, wallahi duk sai na yi maganin ki." Kunya ce ta ji ta ishe ta, duk ai ita ce ta jawo wa kanta. Tashi ya fita sai gashi ya dawo da jibgegen blanket ɗin nan, ga kuma na yanzu da ta ɓata da jini. Cire rigar jikinsa ya kana ya ce mata, "Maza ɗauki ki wanke su tas." Ɗauka ce ta shiga toilet ta fara wanki, iya wuya ta ci ta babu ƙarya. Ƙugunta tamkar ya karye. Bata gama wankin nan ba sai ƙarfe 3 daidai. Shi kuwa yana zaune akan kujera yana kallon ta, hannun riƙe da bulala. Fitowa ta ya ce mata, "Ai ba kwanciya zaki ba, ga rigar ki nan ki ɗauka ki sa ki cire min tawa ki wanke." Dubansa ta da rinannun idanuwanta waɗanda suka ci kuka suka gaji ta ce masa, "Wallahi na gaji, don Allah ka yi haƙuri." Yowa kanta ya da gudu ta ɗauka ta wanke ta taskana ta saka ta ya ce mata, "Good girl. Sauran wankin mota domin gobe zan yi tafiya." Durƙusawa ƙasa Binta ta yi ta haɗa hannayenta guri ɗaya kana ta ce masa, "Wallahi ban iya ba." Tashi ya ɗauki key ɗin motar kana ya ce mata, "Za ma ki iya ne, taso mu tafi, ai ba guda ɗaya za ki wanke ba, suna da yawa." Tashi tsaye ta ta yarfa hannayenta kana ta ce masa, "Ni wallahi babu inda zani, baka da tausayi ne wai kai?" Wani kallon banza ya aika mata da shi kana ya ce, "Mutanen da suka san darajar kansu su ake tausayawa ba ke ba. Ke wace daraja ce da ke kin riga kin gama nuna hotunan ki a social media kin gama rawa?" Wani kululun bakin ciki ne ya tokare mata a maƙogaranta ta ce masa, "Wallahi duk abin da ka faɗa min sai Allah ya mana hisabi da kai. Ba kowace 'yar social media ba ce 'yar iska ba, kowace da irin halinta." Banza ya mata ya tusa ta a gaba sai ta yi wankin motar nan. Fakar idonsa ta yi ta faɗa toilet ta rufe. Ya yi bugun ya yi bugun akan ta buɗe ta ƙi buɗewa, cewa ya yi, "Wallahi sai dai in ba za ki fito ba sai dai mu haɗu gobe." Daga cikin banɗakin ta ce masa, "Eh ɗin na ji mugu kawai." Ganin dare ya yi ba ta da niyyar fitowa ala dole ya nemi guri ya kwanta. Cikin sanda ta leƙo kanta ganin yana bacci, a hankali ta fara tafiya. Ji ta an fusgo ta babu zato babu tsammani, ta ji ta kane kane a jikinsa. Sakar mata nauyinsa ya kana ya ce mata, "Kina zaton zan yi bacci na yarinya? Ai dukkan wani motsinki a tafin hannuna kike yin sa." Tura shi ta shiga yi amma ko motsi bai yi ba. Cikin wahala ta saki kuka ta ce masa, "Allah sai ya saka min, kana cutar da ni. Ka ɗaga ni, fa ba 'yar iska ba ce." Dariya saki ya ɗora kansa a ƙirjinta ya ce mata, "Au, Allah, ni kuma ni ne nake zuwa club har ake faɗa da ni a TikTok ko?" Tura shi ta ce masa, "Waye sani abu a duhu." Ɗaga ta ya tashi ya canza ku ya kwanta ya addu'a, ganin ya fara bacci ita ma ta ja blanket ta kwanta. Ni kuwa na ce musu asuba ta gari. Wannan kenan. Duk irin duhun dajin bai dame su ba, ga wani irin kukan tsuntsaye da ke tashi. Da ƙyar suke iya tafiya saboda wani irin tsauni da suke hawa. Haka suka nufi wata bukka, wani irin ihu suka ji aka ce musu, "Ku taho da baya la'anannu." Ai kuwa suka juya bayansu suka shiga, wani irin ƙatoton mutum ne a zaune gashi duk a sukurkuce. Wajen sai ƙarnin jini yake yi, ga wani irin wari, sai ƙasusuwan mutane kala-kala a zuba a ƙasa. Buɗe bakinsa ya yi, wani irin wari ne ya buge su. Na yi mamaki me ya kawo waɗannan 'yan gayen mutanen, me suke yi a wannan wajen, jikinsu babu ko ɗigon wahala a tattare da su. Bakinsa wani irin ruwa ne mai yauƙi ya fito ya kece da dariya kana ya ce musu, "Ai dama na ce muku za ku dawo. Duk wajen wanda za ku je magana ɗaya ce, dole dai sai ya yi. Ba ni da damar taɓa shi, kullum yana tare da alwala ga addu'ar da mahaifiyarsa ke yi masa. Na tura mishi ɗan tsido a siffar maciji amma ya dawo a ƙone." Kawai sai ya ɓaɓɓake da wata mahaukaciyar dariya.
Ɗayan ne ya gyara zamansa ya ce masa, "Yanzu boka dole ne sai ya yi mulki, ba za a iya kashe shi ba?" Boka ne ya kuma dariya kana ya ce masa, "Babu dama, amma za mu hana shi cin mulki lafiya. Za a zubar da jinin mutane 50, sannan za a cire wa yara mata 'yan shekara 10 idanuwa. Sai a yi amfani da su, kai ne kuma za ka yi." Ya nuna wani attajirin mutum, na so in shaida fuskarsa amma na rasa inda na san shi. Zaro idanuwa mutumin ya ce, "Ranka ya daɗe, ko za a canza min wani aikin ne?" Ɗayan ne ya danne masa kafarsa alamar ya yi shiru. Boka ne ya kalle shi ya ce masa, "Dole kai ne za ka yi, kana gamawa ka cire musu idanuwansu." Kuma kallon boka ya kana ya ce masa, "To, amma ba zai yiwu a disashe taurarinsa ba?" Bokan ne ya ce masa, "Ba zai yiwu ba, taurarinsa suna da ƙarfi, ko mun yi yunƙurin taɓa su asirinka ne zai tono." Da sauri ya ce, To a bar shi." Tashi suka yi da baya da baya suka fita. O ni ‘yar gidan babanmu, ko su wane ne waɗannan oho? Lemon Federal House, fadar shugaban ƙasa. Kaiwa yake yana komowa ya rasa me ke mai daɗi. Yana so ya yi shekara 8 amma babu dama, alamu sun nuna ba shi talakawa suke so ba. Irin wannan daular baya fatan barinta. Duk sanda ya fita ga talakawa a ƙasansa suke, shi yake jan ragamar rayuwarsu, in ya so ya bar su su wahala, in ya ga dama kuma su ji daɗi. Sai kanshi ya ƙara girma, gashi kuma shi yake juya su, ga uwar jiniya da ake mai. Sai ya ji babu ya shi, kowa a ƙasansa yake, giyan mulki na ɗibansa. Wani mutum ne a zaune a gefe ya ce masa, "Ba mu da wata mafita, dole ne ka bi maganar boka. Ka san in muka haɗa shi faɗa da al'umma mun haɗa shi da babban aiki kenan. Za mu saka ana yin kashe-kashe, kaga sai a ce shi ne yake yi. Sannan za mu sa sojojin baka su addabe shi, duk da wacce muka dogara da ita ta yi ɓatan dabo. Kaga sai a ce saboda ta faɗi gaskiya yasa aka sace ta. Tunda dai bayanai sun nuna bata nan ko mata mutu, kaga ai a gaban kowa aka yi haka ko?" Office chairs ɗinsa ya ja ya zauna kana ya ce, "Na bar maka komai a hannunka. Yau in dare ya yi a je ƙauyen Ciranci a kashe mutane 50 a taho da yara 10, waɗanda kuma ba za su wuce shekara 10 ba." Dariya mutumin ya sheƙe da ita kana ya ce, "Ko kaifa, shekara 4 kamar kayi ka ƙara ne. Kuma ka ga daman yanzu a gangar siyasa ake, sai ka je ka yi musu jaje. Kana kuma har da kukanka sai ka ba su tsaba, tunda su kaji ne, kana watsa musu zaka ga sun fara tsatsaga." Wata iriyar dariya suka sheƙe da ita dukkansu tamkar wasu arna. Allah ka samu dace, siyasa mugun wasa ce. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Cikin manyan kaya ya shirya tsaf kana ya fito ya kalle ta ya ce mata, "Yau Mubaraka za ta zo ta kawo miki kaya, ni zan wuce Saudiya." Da sauri ta ɗago ta dube shi kana ta ce masa, "To yanzu ba za ka duba Allah da manzansa ka bani jakata ba?" Akwatinsa ya tsayar, shi ma ya ja ya tsaya ya kalle ta ya ce mata, "Ba zan bayar ba." Kwanciya ta a saman kujera ta kalle shi kana ta ce masa, "Allah ya tsare hanya." Juyawa ya bai taɓa tunanin faɗar hakan a gare ta ba. Yau ne karon farko da ta taɓa bashi tausayi, ce mata yayi, "Amin ya Allah," kana ya fita. Ganin babu sarki sai Allah, babu shiri ta tashi ta nufi kicin ɗin domin ta ɗora ɗan wani abincin. Ruwan indomi ta ɗaura kana ta ɗauko guda ɗaya ta fara dafawa wacce ta ji kayan lambu. Kashe gas ɗin ta yi ta juye a faranti. Fitowa ta jin ana yin sallama ta amsa. Ganin wata matashiyar budurwa ta wacce ba za ta wuce shekara 21 ba, hannunta riƙe da wata bebi 'yar ƙarama. Ita ma ba za ta wuce kimanin shekara 4 ba. Ta ci baby gown pink colour, an mata two baby a kanta. Fara'ar fuskarta ta faɗaɗa kana ta ce, "Sannunku da zuwa." Mubaraka ce ta ce mata, "Yauwa Anti Zara, mun same ku lafiya?" Jin sunan da ta kira ta da shi ta yi mata wani irin bambara kwai. Miƙa wa Mufida hannu ta aikuwa yarinyar ta zo kunta ta ce mata, "Anti, ina wuni?" Yarinyar ce ta shiga ranta sosai ta shafa kanta kana ta ce, "Lafiya ƙalau bebin." Yarinyar ce ta kalle ta da sauri kana ta ce, "La, Uncle ya faɗa miki sunan da yake ce min?" Ɗaukar ta ta ɗaura ta akan cinyar ta kana ta ce mata, "Um." Zama suka kicin ta shiga ta buɗe fridge ta ɗauko lemo mai sanyi da fruit salad kana ta ɗauko tray ta jera musu. Glass cup ta ɗauko guda biyu a kitchen cabinet. Mufida sai surutu take zuba mata, ita kuma tana biye mata. A center table ta ajiye mata kana ta ce mata, "Bismillah." Murmushi Mubaraka ta kana ta ce, "Sannu da aiki, anti." Yau wata ce kana ta koma gefe ta ƙasa da kanta. Wani soja ne ya shigo da kaya niki-niki, bayan ya gama shigowa da shi ya fita. Mabaruka ta kalle ta ta ce, "Duba, idan da akwai abin da bai miki ba sai ki faɗa min. Gashi na yi kundin bala na zaɓar miki har da undies. Na riga na gwada tambayar shi amma shi ma ya min shiru." Dubanta ta ce mata, "To na gode." Murmushi Mubaraka ta kana ta ce mata, "Mijinki zaki yi wa godiya ba ni ba, ni nawa zaɓi ne kawai. Kin san mijin naki ɗan kasuwa ne, to a store ɗinsa ya ce in je in zaɓar miki." Don masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai kawai ku bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku